Ci gaba da gudanar da taron ƙarawa juna sani na wuni na kwanaki 4 domin inganta ilimin 'ya'ya mata a jihar Kano, wanda ke gudana a Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Wakilinmu Nasiru Ibrahim, wanda ke can jihar Jigawa, yana halartar taron, ga rahoton da ya aiko mana.
Ma'aikatar Ilimi ta Jihar Kano ce ta shirya taron bitar na yini 4 da tallafin ofishin PAL da ke nan Kano. Da yake jawabi a wurin taron, babban sakatare a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, Alhaji Bello Tukur Rogo, ya hori mahalarta bitar da su mai da kai don amfanuwa da abubuwan da za a tattauna. Babban sakataren, wanda ya samu wakilcin darakta a hukumar da ke kula da makarantun sakandare ta jihar Kano, Alhaji Adamu Muhammad Nababa, ya hori mahalarta bitar da su yi amfani da abubuwan da suka koya idan suka koma wuraren ayyukansu.
Mai girma permanent secretary ya bar saƙon cewa na farko dai fatan alheri, a yi taro lafiya a tashi lafiya, kuma da kira ga mahalarta taro su jajirce don muhimmancin batun da aka kira su zauna su tattauna a kai. Wannan shi yana inganta ilimin 'ya'ya mata da kuma kulawa da su a lokacin da suke karatu.
A jawabin da ta gabatar, shugabar ofishin da ke kula da ilimin yara mata a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, Hajiya Amina Kasim, ta ce an zaƙulo mahalarta bitar ne daga ma'aikatu da hukumomin da ke da hannu a aiwatar da ilimin yara mata a jihar Kano. Hajiya Amina Kasim ta ce daga kafa ofishin zuwa yanzu ta samu nasarar ziyartar wasu ƙananan hukumomi da ke Kano, inda ta shirya taron horarwa ga yaran da ba su samu zuwa makaranta ba.
Na yi training ɗin yara 208 wanda suke da out of school. To kuma office ina gaskiya abinda nake dama nake ƙoƙari shi ne sama aka ce coordinating shine MDS nan guda bakwai da suke ƙarƙashin office ina. Saboda abinda na yi a Takai, adopting ne na program na Kano State Library. To da na je Takai kuma abinda na samu kuma sai na jawo Agency for Mass Education, sai muka haɗu gaba ɗaya muka tashi.
A nata jawabin, Hajiya Aisha Abubakar ta ofishin PAL ta ce an shirya taron ne don nusar da masu ruwa da tsaki kan ilimin yara mata a ma'aikatu da hukumomin gwamnati muhimmancin aiki tare.
An ƙirƙiri wani ɗan unit da zai rinka kula da ilimin 'ya'ya mata. An ɗauki ma'aikata, akwai shugabansu a Ministry of Education, sannan kuma a sauran parastatals ma akwai officers. To sai muka ga ya dace kar mu bar su haka, ɗebo su aka kawo su, mu ɗan musu gyaran fuska, a ɗan ɗora su su fahimci yadda ya kamata su rinka yin aikin, kamar harkar gender, social inclusion, harkar da ta shafi 'ya'ya mata, me ya kamata, ya kamata su rinka kallon aikin nasu, ta wani ɓangare, ta wani gwadabe za su ɗora aikin su yi shi ya tafi daidai.
Ana sa ran a ƙarshen bitar mahalarta taron za su samar da wani daftari da zai taimaka wurin bunƙasa ilimin yara mata a jihar Kano. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.